Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Zelensky ya yi kira da a bar ƙasarsa Ukraine ta yi amfani da makamai masu cin dogon zango domin kai har-hare cikin Rasha. Ofishin yaƙin zaɓen Kamala Harris ya samu ƙwarin gwiwa daga ƙwazon da ta nuna a muhawararta da Donald Trump. A Najeriya, mutanen da ambaliya ta raba da matsugunansu a jihar Borno na ci gaba da rayuwa cikin kunci.
Mun taru a gindin bishiya haka za ka ce mana akwai ɗaki a can ƙarshen, za mu iya zuwa mu je mu zauna. Kuma sun ga ruwa har cinyan mu, yanzu haka muka fito neman abincin za mu koma sai mun ɗaga zanin mu. In za mu ƙara fitowa sai mun ƙara canza zani. Dan lilewa muke a cikin ruwa. Muna zo da yara.
Har wa yau a Najeriya, hukumar kula da yanayi ta ƙasar ta yi hasashen fuskantar mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi a wasu jihohin Najeriya.
Da wajen kudancin jihar Taraba da kudancin jihar Kano da yammacin jihar Bauchi zuwa kamar kudancin jihar Kebbi. Hasashen ya nuna mana cewa za a ɗan samu ruwa mai ƙarfi a wajen.
Muna tafa da duka waɗannan rahotannin bayan Rabi'atu Kabir Runka ta karanto mana labaran duniya.
Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi kira da a bar ƙasarsa ta yi amfani da makamai masu cin dogon zango domin kai hare-hare cikin Rasha. Mr. Zelensky ya miƙa buƙatar tasa ne a yayin ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da kuma takwaransa na Birtaniya David Lammy suka kai Kyiv. Ƙawayen Ukraine ƙasashen yamma sun ƙi amincewa da buƙatar tasa saboda fargabar rura wutar rikicin. Sai dai shugaba Biden ya nuna alamun cewa Amurka ka iya sauya ra'ayi kan matakin. Mr. Blinken ya ce suna duba yiwuwar hanyoyin da Ukraine za ta yi amfani da su wajen kare kanta daga hare-haren Rasha.
We remain fully committed to Ukraine's victory.
Ya ce muna nan kan bakanmu na ba da goyon baya domin tabbatar da nasarar Ukraine, ba wai yadda za ta kare kanta kaɗai ba, har da yadda za ta tsayu da kafafunta ta kowane fanni na rayuwa. Ƙuri'ar jin ra'ayi ta farko ta nuna cewa mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta sha gaban Donald Trump a muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasar Amurka da aka gudanar a daren jiya. Sai dai wasu ƙwararru na ganin cewa muhawarar ba za ta sauya ra'ayin masu zaɓe ba a fafatawar ta kan kankan. Madan Harris ta ƙara samun wani abin tunƙaho a yau Laraba da hauhawar farashi ta yi ƙasa, lamarin da masana tattalin arziki suka ce ba zai ƙara komai ba face zai ba babban bankin ƙasar damar rage kuɗin ruwa a makon gobe. Dukkan 'yan takarar biyu sun halarci wajen taron tunawa da waɗanda harin ranar 11 ga watan Satumba ya ritsa da su, inda suka yi musabaha ta ƙwarai ba tare da wadda ba kamar wadda suka yi sama-sama ba a jiya a gabanin fara muhawara. Mr. Trump dai ya zargi gidan talabijin na ABC da ya shirya muhawarar da nuna bambanci. Wasu daga cikin manyan biranen ƙasar Brazil na fama da gurɓatacciyar iska sakamakon hayaƙin da wutar daji mafi muni a tarihin ƙasar da mummunan fari suka haifar. An umarci al'ummar birnin Sao Paulo da su zauna gida su kuma nisanci motsa jiki mai yawa.
Similar measures are in place in Belo Horizonte and the capital, Brasilia.
Wakilin BBC ya ce an ɗauki makamancin wannan matakin a Belo Horizonte da kuma babban birnin ƙasar Brasilia, inda ba a samu ruwan sama ba kusan sama da wata 5. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Babbar alkalin kotun kolin Mexico ta ce ta damu da makomar ƙasar nan gaba bayan da majalisar ƙasar ta amince da wani ƙudurin doka mai cike da cece kuce, inda dokar ta ce za a riƙa zaɓen alkalai ta hanyar kaɗa ƙuri'a.
Norma Pina told the BBC the decision to choose judges by
Wakilin BBC kenan yake cewa Norma Pina ta shaida wa BBC cewa matakin zai tilasta wa alkalai yanke hukunci a lokacin da zuciyarsu take cike da tunanin yaƙin neman zaɓen su. Shugaban ƙasar mai barin gado Andres Manuel Lopez Obrador ne ya gabatar da ƙudurin, inda ya ce sauran ƙasashen duniya za su yi koyi da su. Hukumomi a zirin Gaza sun ce mutum 10 ne suka rasu sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan wata makaranta da ake amfani da ita a matsayin mafaka ga 'yan gudun hijira tsakiyar zirin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai hare-hare kan mayaƙan da ke gudanar da wata cibiyar bayar da umarni a harabar makarantar Aljauni. A watannin baya-bayan nan dai, Isra'ila ta kai hare-hare kan wasu makarantu da aka mayar da su cibiyoyin kula da mutanen da suka rasa matsugunansu a zirin Gaza. Tana mai cewa mayaka na fakewa a cikin fararen hula domin kitsa hare-hare. Hamas dai ta musanta yin amfani da wannan dabarar wadda Isra'ila ta zarge ta da yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaishe ki, Rabi'atu Kabir Runka. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da takwaransa na Birtaniya David Lammy sun gana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin Kyiv. Zelensky dai ya yi kira da a samar da abin da ya kira kwararan matakai na baiwa ƙasarsa damar amfani da makamai masu cin dogon zango domin kai hare-hare a Rasha. Kasashen yamma dai na baya-baya da wannan buƙata saboda gudun kazancewar yaƙin. Ga ƙarin bayani a rahoton Bilkisu Babangida.
Mutanen uku sun yi nazari akan tsare-tsaren diflomasiyyar da suka hada da a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, tare da tattauna muhimmancin ƙasashe a faɗin duniya na su tallafa wa martabar Ukraine da kuma yankunanta da kuma tsari da manufofin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sun kuma tattauna akan ci gaba game da kasancewar ƙasar Ukraine memba a ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ƙungiyar tarayyar Turai EU, har ma da yunkurin da ake kan yi na janwo hankulan masu zuba jari a ƙasar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada cikakken goyon bayan Amurka ga Ukraine a yaƙin da Rasha ke yi a kanta. Amurka ta kuma sanar da ƙarin tallafin makamashi da na jin kai da na ayyukan cire nakiyoyi a Ukraine. Mr. Blinken ya sanar da ƙarin tallafin fiye da dala miliyan 700 don ci gaba da tallafawa Ukraine da al'ummarta akan yaƙin da Rasha ke yi a can.
We're announcing $325 million in new funding to help repair Ukraine's energy and electric grid.
Ya ce muna sanar da sabon tallafin dala miliyan 325 don taimakawa wajen shirya samar da makamashi da hasken wutar lantarki a Ukraine. Kana za mu ƙara neman wasu tallafin daga ƙasashen ƙungiyar G7 Plus idan muka samu zaman ganawa akan makamashi nan da 'yan makonni masu zuwa. Ina kuma mai sanar da taimakon dala miliyan 290 a yau a fannin sabon tallafin jin kai don taimakawa muhimman ayyuka kamar na samar da tsaftataccen ruwan sha da abinci da wurin zama da magunguna ga miliyoyin mutane a ƙasar Ukraine da yankunanta da suka rasa matsugunansu sakamakon yaƙin da Putin ke yi. Daga ƙarshe kuma muna sanar da ƙarin tallafin dala miliyan 102 na ayyukan cire nakiyoyin da ba su fashe ba wanda Rasha ta bari a baya a faɗin Ukraine.
To help remove landmines and unexploded ordnance that Russia's left behind across Ukraine.
Mr. Blinken ya kuma ƙara jaddada cewa cire nakiyoyin zai taimaka wajen samun damar samar da muhimman kayan agajin jin kai ga 'yan ƙasar ta Ukraine da suka rasa matsugunansu a cikin gida da kuma 'yan gudun hijira, har ma da sake gina ƙasar cikin sauƙi.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, mutanen da ambaliya ta raba da matsugunansu a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na ci gaba da rayuwa cikin kunci sakamakon ambaliyar da ta faru ranar Litinin. Hanyoyi da dama sun lalace, dubban mutane sun kuma rasa matsugunansu, sannan sama da mutum 37 sun rasa rayukansu, a cewar hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA. Ɗazu na tuntuɓi abokin aiki na Imam Sale, wanda yanzu haka yake birnin na Maiduguri, domin jin halin da ake ciki.
Nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno, kusan dukkan mutanen da ke wuraren da wannan matsala ta shafa da ziyarta, kamar unguwannin Gwange da Kori da Shauri, wato unguwar shi mai martaba Shehun Borno, mutane sun fice sun koma sansanonin ɗan gudun hijirar da aka tanada. Ɗazun nan muka iso nan Maiduguri kamar wuraren ƙarfe 4 na yamma haka. To amma abin da zai baki mamakin da dole shine tun daga sama muka riƙa hango gidajen da suka nutse a cikin ruwa. Ko da muka shiga gari da kyar da su ɗin goshi gaskiya muka samu muka riƙa ketawa ta cikin wannan ruwa har muka iso nan, inda da zarar kin daga kai babu abin da ke gani sai gidaje a cikin ruwa, masu ƙoƙarin wucewa suna ta fadawa cikin wannan ruwa, abin da yi abin tausayi haka. To haka dai muka samu muka ƙara so nan sansanin masu neman mafaka na.
To a wane yanayi mutane suke a wannan sansani na masu neman mafaka da kake?
To mun tarar da dubban mutane a nan, yawancinsu a ƙasa suke zaune, ko da yake akwai tantuna haka da aka kafa inda za su iya kwana a cikinsu, amma gaskiya tantunan nan ba za su wadata domin yawan mutanen da nake gani yanzu haka in na daga kai bai sun musu kaɗan. To amma dai domin jin halin da suke ciki, musamman ta fuskar abinci da kuma kayayyaki na bukatu na yau da kullum da suke buƙata domin rayuwa a wannan guri, yanzu haka ina tare da wata baiwa Allah da. Malama, menene sunanki?
Ana Aisha.
To ya kuke zaune a wannan waje?
To gashi nan dai mun zo mun lallaba, ruwa ya cinye angon mu, muna cikin bayan kwatas, da kyar aka ciro mu da 'ya'yanmu, muka samu muka gudo muka zo da fitis da muka zo sai aka ce mana ciki ya cika, sai muka sami gindin bishiya muka zauna. To sai irin mutane suna wucewa sun kawo tallafin abinci, za a ringa wurgawa haka, yara suna wawa wani ko tarar mu samu tarar fita haka ne muka samu muka zo muka lallaba, muka samu muka zo muka shiga ciki. Dan muka sai aka nan ma aka ce mana ba ɗaki, sai muka je muka taru a gindin bishiya. To mun taru a gindin bishiya aka sai aka zo aka ce mana akwai ɗaki a can ƙarshen za mu iya zuwa mu je mu zauna. Sai muka ce to mu je mu gani mu lallaba, tunda wajen muka zauna ga yara ga sanyi, ba wajen zama, bayan da za mu yi. Shine muka tashi sai muka aka yi mu da muka aka yi mu wannan ɗakin, kuma sai aka shi a ƙarshe ɗakin yake, kuma kun ga ruwa har cinye mu. Yanzu haka in za mu koma, yanzu muka fito neman abincin za mu koma sai mun ɗaga zanin mu, in za mu ƙara fitowa sai mun ƙara canza zani, dan limewa muke a cikin ruwa.
Amma ke tun yaushe kika zo nan?
Tun jiya muka zo waje.
Kin zo da yara ne?
Muna zo da yara.
Sun samu sun ci abinci yau?
A'a, yau wani ɗazu dai Zulum ya zo, mai girma gwamna ya zo ɗazu ya raba mana kati, an ba mu 10,000 10,000, amma jiya da muka zo kam ko loma ɗaya ba wanda ya ba mu, amma sun samu su kuma ba su wajen mu ba.
Yanzu akwai abinci da aka tanada a nan wajen da kila barguna na rufa da koda tabarmai ne haka?
Wallahi babu, babu.
To yanzu me ke so a yi?
Mu dai muna so da ya samu a dan tallafa mana game da abun kwanciya, tun da yayan mu ga sauro, mun kunna mosquito ma kaman ba mu kunna ba. Muke so a dan taimaka mana da abun ruhuwa da dan abun shimfiɗi wanda za mu dan samu sa karkar yayan mu kafin Allah ya ba mu anguwan mu lafiya, mu samu mu tafi gidajen mu.
To ta ɓangaren hukumomi me gwamnati ke cewa?
To zuwa yanzu dai ita hukumar NEMA, Nabila, kamar yadda muka ba da labari a shirin na rana, na ce mutane 37. To amma dai ana ci gaba da aikin ceto, don haka watakila alkalman nan za su iya sauyawa. Amma ɗazun nan na yi magana da shi shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA na nan jihar Borno, yana shaida mana cewa suna raba wa mutane kayan ceton rai da kwale-kwale, musamman unguwar Gwange, wanda na ɗaya daga cikin wuraren da wannan lamari ya fi kamari. Sai dai a halin da ake ciki a nan Maiduguri, wata matsala da ake fama da ita a yanzu ita ce ta rashin sadarwa, babu intanet ko kaɗan, saboda haka mutane ba su iya yin waya da waɗanda suke wajen wannan jiha, kamar yadda ke ma kika gani kar muka kan.
Abokin aiki na Imam Sale kenan da ke Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Kan dai batun na ambaliyar ruwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargaba game da barkewar cutar kwalara a Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Ya ta bayyana haka ne sakamakon ambaliyar da aka samu, wadda ta yi sanadiyar tsugunar da jama'a a sansanonin 'yan gudun hijira a wurare daban-daban cikin birnin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Hukumar jin ƙai da kawo agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato OCHA, ta sanar da cewa a yanzu haka dai abubuwan da ake tsananin buƙata kuma a gaggauce sun haɗa da abinci da kariya ga jama'a da muhalli da kuma tsabtaccen ruwa, ganin cewa magudanan ruwa sun gurɓata kuma lamarin zai iya haddasa ɓarkewar cututtuka kamar su kwalara. Ita ma ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Najeriya ta ce tana aiki haikan wajen taimakawa jama'an na Borno. Abubakar Ahmed Kande, sakataren ƙungiyar Red Cross ta Najeriya, ya mani ƙarin bayani.
Mutanenmu da ke Maiduguri suna aiki tare da gwamnatin Maiduguri, musamman ma'aikatan State Emergency Management Agency da ke kira SEMA, da kuma sojoji suke Maiduguri wajen tallafa wa mutane da rescue da evacuation da first aid treatment. Idan an samu gama wannan emergency phase, sannan za mu shiga ganin abin da za a tallafa wa mutane, musamman mutane da suke da jayayyu da ba su da ƙarfi na ɗaukar laluransu, musamman na wurin abinci da kuma magani.
Yanzu gadan-gadan wani agajin gaggawa aka kai musu?
Yanzu abin da muka kai musu na gaggawa shine muna ba su first aid kuma magunguna da muke ba su a wayanda suke neman taimako, sannan kuma hidda mutane da suke cikin ruwa zuwa wurin da ba ruwa, abin da muke yi kenan yanzu. Sannan kuma har yau muna kula da ruwan da suke sha, mun ba da magunguna wayanda ake kira tablets na ruwa, aqua tabs, na ganin cewa duk ruwan da za a sha an sa su saboda kashe ƙwayoyin cuta don hana annobar kwalera ko kuma irin wayannan cuta wayan maka, musamman wayanda suke tada ruwa muna badawa. Sannan kuma tare da su emergency ma wani muna ƙoƙari mu yi taking temporary shelters a wurare wanda za su zauna na temporary kamin ruwan su rage ko kuma ya jaye, in ya so su koma a cikin gidajensu, gidajen da ba su rusa ba, gidajen da za su iya tsayawa a kansu.
Majalisar Ɗinkin Duniya na da fargaban cewa ana iya a samu barkewar cutar kwalara. Me kuke ka wannan lamari?
Eh, gaskiya saboda wannan ne yasa duk ruwan da mutane suke sha muke ba su wannan ƙwayoyin maganin na purifying ruwa wanda suke kashe ƙwayoyin cuta.
Na ruwa kamin su sha. Saboda mu tabbatar da cewa an yi mitigating, an preventing din barkewar cholera ko kuma wasu wada borne diseases irin su typhoid da kuma irin su dysentery da sauransu wanda ke ana shan su ta hanyar ruwa ne. To muna ba da magani game da wannan domin a sama ruwan da ake sha. Tunda ruwan ya yi sosin ko ina ya game ko ina, so akwai tendency ko akwai borehole, ruwan sun shiga cikin borehole din. In ma akwai wani rijiya, tunda ruwan sun haɗe, to rijiyar ma ya shiga cikin ruwan. To shi muke yi. Duk da haka nan dai kuma hawaye ana iya ruwa wuraren da nisa wanda ake sawa cikin tankuna ba mutane, amma ba zai isa, ba zai hana mutane su sha ruwa ba wanda suke cikin wuraren da abin ya faru. Saboda haka muke ba da magani ganin su a wannan treatment na hana barkewa annobar cholera.
Kamar yanzu mutane nawa ne ke gaban ku wanda kuke taimaka ma?
To a gaskiya lambobin ban cewa ga yakan, saboda akwai settlement na wurare da yawa, misali kusan na ga 20 inda muke aiki tare da mutanen gwamnati da kuma ma'aikatan asibiti da kuma sojoji.
Wannan da shine karo na farko da jihar ta Borno ta fuskanci irin wannan lamari sama da shekaru 30. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Abuja da ke Najeriya da kuma Yamai a Jamhuriyar Nijar, agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura kwata. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin akwai labarin wasanni. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa za a fuskanci mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi haɗe da tsawa tsawon kwanaki 3 daga yau Laraba zuwa Juma'ar makon nan. Hukumar ta ce jihohin arewacin ƙasar ne ake hasashen za su fuskanci mamakon ruwan saman, ciki har da jihar Borno da Kano da Taraba da Zamfara da kuma Adamawa. A hirarsu da Khalifa Shehu Dokaji, Haruna Zakari, mataimakin babban daraktan hukumar NIMET ta ɓangaren aikace-aikace, ya yi gargaɗin cewa ruwa zai iya ƙara haddasa ambaliyar.
Daman mukan fitar da irin wannan hasashen yawanci lokacin da damuna ta yi abin nan ta yi ƙarfi, muke tunanin cewar akwai yanayi da za a samu da zai ɗan jawo matsaloli a wasu sassa na ƙasa. Shi sa aka fitar da wannan hasashen.
Kamar a wane jihohi ake tunanin cewa za a samu wannan mamakon ruwan saman da iska mai ƙarfi?
Kaga kamar a 11 ga wata inda muke ganin akwai abin nan mai ƙarfi ya nuna mana kamar jihar Taraba, shi kuma daga wajen kudancin jihar Taraba da kuma kudancin jihar Kano da kuma yammacin jihar Bauchi, da kuma in ka tafi zuwa kamar jihar Kebbi, kudancin jihar Kebbi, yawanci za a ga cewa su muke ganin hasashen yana nuna mana cewa za a ɗan samu ruwa mai ƙarfi a wajen. To kuma ƙarfin ruwan nan yana danganta ne da abin nan daban-daban. Mun kasa shi kashi uku: akwai mai ja, akwai mai ruwan abin nan ɗaurawa, akwai kuma ja, akwai kuma kore. Wanda yake za a ga cewa a jihar Borno tun daga ranar 11 ga wata, 12 ga wata da 13 ga wata sun kasance mafi akasarinsu suna cikin abin nan, suna cikin koren abin nan.
Wato wanda suke da ƙarancin haɗarin samun ruwa mai yawa.
Da ƙarancin hatsari yawa, amma in ka dubi kamar na ranar 12 ga wata ya ɗan shigo rabin haja jihar Borno, daga tsakiyar Borno zuwa kudancin jihar Borno, za su ɗan samu, za su sun fada cikin mai rawaya ko mai yalan abin nan kenan.
Kamar akwai wani yunkuri da kuka yi na ankarar da su hukumomi a jihar?
Ai wato ba ma jihar Borno kaɗai ba, jihohin Najeriya baki ɗaya. Duk abin da muke shi sa muke fitar da wannan hasashen na kwana uku uku a yanayi na damuna kamar yanzu tun daga abin nan watan 7, Julai kenan, watan 8, watan 9. Duk wannan bibiya muke daga wannan hasashen da muka yi na shekara tun daga watan 1, saboda a dinga ba wa ma'aikatan da suka dace don a ɗauki mataki tun kafin a samu irin wannan abin nan.
To kamar wane shawarwari kenan ko matakai ya kamata al'umma da ke waɗannan jihohi ya kamata su ɗauka, musamman waɗanda suke cikin mataki na matuƙar haɗari?
Tun daga karan kanmu mu daga gidajenmu za mu so mu gyara muhallinmu, za mu so mu kwatocin da suke kusa da gidajenmu, za mu abin nan ƙoƙari mu yashe su, mu yi da abin da ya kamata. Kuma duk wanda ya san cewar yana hanyar ruwa ya kamata a ce ya tashi, wanda da yawa za ka ga cewar mutane ba za su yarda su wannan abin nan ba.
Haruna Zakari, mataimakin babban daraktan hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta ɓangaren aikace-aikace kenan. To hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ce mutum kusan 5,000 ne suka kamu da cutar sankarau a jihohi 24 daga shekarar 2023 zuwa shekarar da muke ciki.
Shugaban hukumar NCDC Dr. Jide Idris shine ya bayyana haka yayin taron manema labarai a yau Laraba a Abuja, inda ya kuma ce an samu mutuwar mutane 361, kusan kashi 7% na masu cutar. Ga rahoton Aisha Idris.
A cewar Dr. Idris Jide, shugaban hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa, tun farkon ɓarkewar cutar an ɗauki samfura 859 daga waɗanda ake zargin cutar ta kama, kuma a cikinsu an tabbatar da 378 suna ɗauke da ita. Shugaban ya kuma ci gaba da cewa kashi 60 na waɗanda ake zargin suna ɗauke da cutar maza ne. Ya kuma bayyana jihohin da aka fi samun mutane masu ɗauke da cutar sun haɗa da Yobe da ke da mutane 3,014, sai Bauchi da ke da 517, da Jigawa da ke da 352, da Gombe da ke da 316, wanda in aka haɗa adadin nasu zai kai kashi 93% na duka masu ɗauke da cutar a ƙasar baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa adadin masu cutar da aka samu daga 2023 zuwa 2024, wato mutum 4,915, ya ninka da kashi 157% idan aka kwatanta da waɗanda aka samu tsakanin 2022 zuwa 2023, wato mutum 1,914. Ya kuma ce alƙaluman na nuna adadin na ƙaruwa daga shekara zuwa shekara cikin shekaru 4 da suka gabata, wato tsakanin 2020 zuwa 2024. A halin da ake ciki kuma, shugaban hukumar dai ta NCDC ya bayyana cewa a yanzu an tabbatar da samun mutane 67 ɗauke da cutar ƙyandar biri a ƙasar, inda ya ce an tabbatar da adadin ne daga cikin mutane 1,031 da aka yi wa gwaji bisa tunanin sun kamu da ita a jihohi 23 da kuma babban birnin tarayyar ƙasar. Mr. Idris ya ce jihohin da cutar ƙyandar birin ta bayyana a ƙasar sun haɗa da Akwa Ibom da Enugu da Bayelsa da Cross River da Benue da Plateau da Delta da Imo da Lagos da Rivers da Abia da Osun da Anambra da Ogun da kuma babban birnin ƙasar Abuja. Aisha Idris Laiman, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya.
To daga batun lafiya a Najeriya sai na shari'a, inda wata kotu a Abuja babban birnin ƙasar ta bayar da belin mutum 10 da ake tuhuma da cin amanar ƙasa yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Kotun dai ta bayar da belin nasu bisa sharuɗa masu tsauri da suka hada da biyan naira miliyan 10 kowannensu, tare da samun waɗanda za su tsaya musu wanda suka mallaki gida a Abuja. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
A zaman na yau, alkalin kotun mai shari'a Emeka Nwite ya ce ya ba da belin mutanen su 10 waɗanda ba su amsa tuhumar da ake musu ba akan naira miliyan 10 kowannen su. Cikin tuhume-tuhumen da ake musu hadda haɗa baki wajen tunzura sojoji su kifar da gwamnatin Bola Tinubu a zanga-zangar nuna damuwa akan tsadar rayuwa da suka gudanar a watan Agusta. Sai dai tun da farko masu shigar da ƙara sun nemi kotun ta yi watsi da neman belin a makon da ya gabata. Barista Hamza Nuhu Dantani shine lauyan da ke kare waɗanda aka gurfanar.
Yau da yardan Allah, alkali mai gabatar da hukunci, alkali Justice Emeka Nwite, ya ba da su beli. Abin da ake zargin su da shi, kamar zan ce cin amanan ƙasa da kuma tada zaune tsaye da kuma yunkurin yin juyin mulki.
Waɗanda ake zargin na iya fuskantar hukuncin kisa idan an kama su da aikata laifukan da ake tuhumar su da su. Amma a cewar barista Hamza Nuhu Dantani, masu zargin ba su ba da cikakkun hujjojin da ke tabbatar da waɗanda ake tuhumar sun aikata laifin ba.
So abubuwan da kuma ake tuhumar su da shi ya sha bamban da kuma abubuwan da suka aikata. Kaga abin da ya shafi cin amanan ƙasa, ban san ta inda zanga-zanga ya zama cin amanan ƙasa ba. Kuma ka san a bisa ka'idan doka, dole in zaka tuhumi mutum da wani laifi, dole akwai abin da ake ce mishi proof of evidence da zaka iya gurfanar da mutum akai. To duk hujjojin da suka kawo babu abu ɗaya da ke da alaka da abin da suke cajin su da shi. Ina ganin shi da yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa alkali ya yi la'akari da wannan sai ya ba da su beli. In ka duba sashi na 6 sakin layi na 6, za ka ga ita kotu tana da dama ta iya ba da oda. Kawai abin da muka dan samu dan akasi, irin belin da ta bayar, kaga ta ba da su ne akan matsaya na naira miliyan 10. Wanda zai tsaya musu lalle lalle sai yana da gida a Abuja, kuma sai ya ba da takardun gidan shi, kuma still zai iya ba da international passport din shi. Dole za mu ce ya yi tsauri, duk da ma za mu iya godiya, amma ya tsauri.
To barista, can farko an bayyana cewa an kama mutane da dama da ake zargi da shiga ita wannan zanga-zangar. Shin dukan su ne aka bayar da belin su ko wani adadi ne daga cikin su?
To ka san kamen da suka yi, sun yi kame ne a ba so ɗaya ba, sorry, ba so ɗaya ba, zan iya cewa kashi kashi suka yi, mutane daban-daban.
Da suka kakkama. So wayannan suna ɗaya daga cikin wasu kashi da aka kama aka gurfanar da su, kuma wayannan guda 10 ne, kuma da ikon Allah an ba da su beli. Amma a haka akwai sama da mutane sama da 200 da har yanzu ma muna ƙoƙarin yi wa gwamnati tarayya magana akan ta gurfanar da su a kotu ko kuma ta ba da su beli.
Haka zalika, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ita ma ta nemi gwamnati ta sake su ba tare da wani sharaɗi ba. Alƙalin ya ɗage ci gaba da sauraron ƙara har zuwa ranar 27 ga watan Satumban nan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Sai kuma labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
An doke tawagar Brazil karo na biyar a wasan neman shiga gasar kofin duniya da za a 2026, sakamakon da Paraguay ta ci ɗaya mai ban haushi. Ita kuwa Argentina ta yi rashin nasara 2-1 hannun Colombia wasan neman shiga wasannin da za a Amurka da Canada da Mexico a 2026. Da wannan sakamakon, Brazil mai kofin duniya biyar tana ta biyar a teburin kudancin Amurka, wadda ta ci wasa uku daga kara takwas da ta yi. Ita kuwa Colombia ta ɗauki fansa kan Argentina, wadda ta doke ta wasan ƙarshe ta lashe Copa America wata 2 da ya wuce. Karo na biyu da Argentina ta yi rashin nasara fafata 18 tun bayan da ta ɗauki kofin duniya Qatar a 2022. Tsohon kocin Chelsea Mauricio Pochettino ya karɓi aikin horar da tawagar Amurka, kamar yadda hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta sanar ɗazun nan. A watan Mayu aka raba gari tsakanin Chelsea da Pochettino bayan kaka ɗaya da ya ja ragamar ƙungiyar Stamford Bridge. Pochettino ya horar da Tottenham a Premier League da Paris Saint-Germain a Ligue 1. Kocin rikon ƙwaryar tawagar Ingila Lee Carsley ya ce ba zai buɗe baki ya roki a damƙa masa aikin ba, bayan da hukumar ƙwallon kafar Ingila ke auna ƙwazon sa wadda ke neman wanda zai mai gurbin Gareth Southgate. Ingila ta ci wasa biyu a jera Nations League da wanda ta ci Finland 2-0 a jiya Wembley ƙarƙashin Carsley. Harry Kane ne ci ƙwallayen wanda ya buga wa tawagar wasa na 100, shine kan gaba a yawan cin ƙwallaye a Ingila da 68. Likitan tawagar Norway ya ce kyaftin ɗin Arsenal Martin Odegaard zai jinyar kusan mako 3 ko fiye da haka. Odegaard ya ji rauni a Nations League ranar Litinin da Norway ta doke Austria. Ranar Ladi Gona za ta ziyarci Tottenham domin buga wasan hamayya a Premier. Kuma dakatar da Declan Calafiori mana jinya. Daga ƙarshe, Birtaniya ta doke Finland 2-0 a gasar ƙwallon tennis ta Davis Cup da suka kara ɗazun nan. Sai ranar Juma'a ne Birtaniya za ta kece reni da Argentina da kuma Canada ranar Lahadi a fafata a rukuni na huɗu. A jiya Ingila ta doke Finland a ƙwallon kafa a Nations League da cin 2-0.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, idan mai sauraro ya je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai labarai daban-daban da muka wallafa. Daga ciki akwai babban labarinmu wanda yake cewa mutum 37 ne suka mutu a ambaliyar Maiduguri, in ji hukumar NEMA. Akwai shafinmu na kai tsaye wanda babban labari akan shafin ke cewa NIMET ta yi gargaɗi kan ƙarin ruwan sama na kwana 3 a jihar Borno. Akwai kuma labarin ma'aikatan jinyar ƙyandar biri a Congo na aiki cikin gajiya da fargaba, kamar yadda BBC ta gani. Sannan kuma akwai wane ne ya yi nasara tsakanin Harris da Trump a muhawarar da suka yi jiya. Sannan akwai sarkin yaƙin Yarbawa ya buƙaci Tinubu ya mayar da tallafin man fetur. Akwai kuma labaran wasanni, Ronaldo ya caccaki Ten Hag, ya ce Man United na buƙatar gagarumin sauyi. To akwai kuma kanin labarai da muka gabatar muku. Daga ciki akwai shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira da abar ƙasarsa ta yi amfani da makamai masu cin dogon zango domin kai hare-hare cikin Rasha. Akwai kuma ƙuri'ar jin ra'ayi ta farko ta nuna cewa mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta sha gaban Donald Trump a muhawarar da suka fafata. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan.
A madadin Haruna Shehu Tangaza wanda ya tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba da na gabatar nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.